Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan safiya ta Laraba wadda mun kawaye sahiya wadda ta zo babu shakka 25 zuwa da 4 ga wannan wata da muke cikin na Nasara, inda ya zo 4 ga wata na Muhammadiya. Babu shakka ga wata kokowa nan zan tura muku wadda na ɗauko ta daga Akara Ghana Zango. Kokowa ce wadda duk ƙasar ga inda ake kokowa, ƙasar Afirka, babu kokowa wadda adda abin al'ajabi da mamaki da kuma abin a yi dariya ga waɗanda abu ya zane ma haka nan, inda za ku iske da Zabarmawa da Gobirawa abokan tabbashin nan juna, kokowa ta haɗu, babu inda za a yin wani kahi daga Bagobiri sai Bazabarme. Kuma sai Allah ya sa aka yi daidai Lahadin ga wadda ta wuce, Zabarma suna ke ta ɗauka, Gobira suna ta kasuwa. To shine nake tambaya, wane ne a ubangida tsakanin Bazabarme da shi Bagobiri, wanda aka bari aka ba da dama a ta lailayawa Gobira ƙasa, Zabarma na haya? To kun ji inda take. Kokowa ta ga ta nan da aka yi a can Akara Ghana, inda Zabarma ke ta ba Gobirawa wahala wajen kayi, ga sunan babu inda na ga Bagobiri ya yi kayi. To shine daga cikin kokowar da aka yi, aka ce duk sadda Zabarma sun ka samu nasara wagga Lahadi, in an ga tahi can wurin ɗiba akahe, duk Bazabarmen da za a ɗebe ma akahe ba amsa ko dala gare shi. Sannan inda duk an ka samu nasara wajen Gobira, shi kuma da Bagobiri ya yi karkara akahen da bai yi ba, duka wajibi na inda har ya biya inda Zabarma to su ba shi wani abu. Dalilin haka aka aje haka kenan, sati wanga mai zakkuwa duka babu inda Zabarma za su shirin biyan kuɗin yanka akahe, duka kyauta za a yi musu tunda sun samu nasara kan Gobira. Ka ji abin da wannan sati ya basuwa a cikin wasan kokowa da aka yi cikin Afirka gari daban-daban. To babu kokowar da ta kai matuƙar shawa da kallo kamar inda Bazabarme da Bagobiri ga kokowa, kuma Zabarma sun ka samu nasara kan Gobira. Dalilin haka nika san ko saman mana labarin cewa daga cikinsu wane ne a bara, wane ne a ubangida, saboda mu samu wanda za mu haɗi. Insha Allah daga na kuma nuna da la'ilu ku gubta buza daga tura muku wannan labari.